Wallahi al'azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hatta wanda ba annaba ba tana musu tasiri. Ni a rayuwa na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni ganau ne ba jiyau ba, amma ba yau zan ba ku labarin ba. Gaba na gaba shine, daga cikin magabata akwai wani, barin ba da labarinsa, zai fi muhimmanci akan nawa. Iya daga cikin kibaru tabi'in, sunansa Abu Muslimin al-Khawlani. Abu Muslimin al-Khawlani, ko kuma a ce Abu Muslim Abdullahi bin Thawb al-Khawlani, asalinsa mutumin ƙasar Yaman ne. Ya rayu, ya musulunta tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bai taɓa gamuwa da fiyayyen halitta ba. Sai dai ya gamu da manyan sahabbai irin Abubakar, Umar radiyallahu anhum, amma ya musulunta tun a zamanin. So wannan rashin gamuwan ya sa bai zama sahabi ba, amma ya musulunta tun a zamanin, amma ba su taba gamuwa ba. Iya cikin al-mukhdirimun, su waɗanda suke sun rayu da fiyayyen halitta ba su gan shi ba. To a malaman hadisi sai a ce suna cikin kibaru tabi'in, sai a sa su a cikin manya-manyan tabi'ai, tabaka ta farko. To shi yana cikin waɗannan. Ya tashi a ƙasar Yaman, sai aka yi wani mutum, sarki ne, shugaba nasu, sunansa Al-Aswadul Anisi. Shi kuma yana da'awar shi annabi ne, idda'an nubuwa, yana da'awar shi annabi ne. Kissa na cikin koda Maktaba Shamila, juz'i na 18, namba na 9. Kuma malamai da dama sun kawo manaƙib nasa da yawa, irin Imam Ibnu Hibban, irin Ibnu Abdulbarri rahmatullahi alaihi da makamantansu, da yawa sun kawo virtues na wannan bawan Allah. Me ke faruwa? Shi Abu Muslimin al-Khawlani alaihi rahmatullah, sai shi Al-Aswadul Anisi da yake cewa shi annabi ne, duk wanda ya masa inkari sai sa a kama shi a yanka yadda ake yanka rago. Wasu kuma sai sa a kama sai a jefa su a cikin wuta. Haka yake ta yi, ya sa duk bayin Allah na ƙwarai suka gudu a cikin garin da yake a Yaman. Da ya yi abun da yake sai ya ce, "Wa isa ya mun inkari?" Sai jama'a da ke tare da shi suka ce, "La na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani, la na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani." Ba mu san me maka inkari ba sai Abu Muslimin al-Khawlani. Sai yake tambayan Abu Muslim al-Khawlani, ya ce, "Ku zo da shi." Aka zo da shi. Sai ya ce, "Ga abin da nake yi, yana kama mutane ya yanka, wasu zai kuna da wuta, me ka isa ka ce a kaina?" Sai ya ce, "Me kake so in ce? Ka gaya mun abin da kake so ka ba da. Ya ce, "Ba zan gaya ma komai ba sai gaskiya." Menene gaskiyar? Kuma gaskiya shine daman kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin ja'ir, wa fi riwayatin fajir, kamar yadda ya tabbata a sunna. Mafi girman jihadi shine kai ido da ido da shugaba azzalimi ka gaya mar gaskiya. Ba wai ka aika mar kawai sako daga nesa ba, ka je gabansa ka faɗa. Gaban gaskiya gaban shugaba ta fi wahala akan faɗanta daga masallaci. Ka tinkare shi ya kalli idan ka gaya masa. Jarumai ke iya wannan, ba wanda zai iya sai wanda ya shirya. Wani zai iya yin bala'i daga waje, amma sun gido da ko sai ga ranka da Allah ya taimake ka ranka da ba zai iya yi ba. So amma ba za ka iya gane wahalan faɗan gaskiya ga shugaba ba sai ka yi mu'amala da mai mulki, ka ga yadda wahalar take. A nan za ka gane kai jarumi ne ko ba jarumi ba. Mafhum? Tayyib. Abu Muslim al-Khawlani ya ce masa, abin da kai, ranka ya daɗe, zalunci ne. Da'awar annabta da kake yi haramun ne, bai halatta ba, kaza kaza. Ya ja kunnansa, sai ransa ya ɓaci. Shi wannan Al-Aswadul Anisi, fa amara binarin fa udrimat, sai sa aka hura wuta, wutar da ba a taba hura irin ta ba a wannan lokacin. Ta kai matakin da idan tsuntsu ya tashi can sama zai wuce ta samanta wutar, saboda harshenta sai ya jawo tsuntsun ya fada ciki. Ko ta samanta tsuntsu baya iya giftawa saboda karfinta. Aka zo da Abu Muslimin al-Khawlani. Burbudin masu imani ɗaya biyu da ke wurin hankalinsu ya tashi, suna ga zai shiga uku, za a halaka shi, za a yi kaza kaza. Aka ce, "Zai iya maimaita wannan abin da ya faɗa na wa'azin gaskiya?" Ya ce zai maimaita. Ya kuma sake kallon gidan Al-Aswad al-Anisi ya maimaita masa. Sai ya ce a jefa shi a cikin wuta. Sai aka ɗauke shi akan majajjawa, saboda ba zai a ɗauke shi da hannu ba. Ana ɗaukar shi akan majajjawa, sai yana karanta addu'a. Afuwan, ku bari ɗan kurɓi ruwa ko? Insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Da aka ɗora shi kan majajjawa, ana ƙoƙarin jefa shi, daga cikin addu'ar da yake sai yake ce ya ɗan daka daka da ya man la yuhzamu junduhu wala yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kaga sai aiki da hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wutan, gabanin jefa shi an ɗaura hannayensa da kafafuwansa. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sai igiyar da ke hannun ta ƙone, wadda take kafa ta ƙone, shi jikinsa ba abin da ya ƙone, tufafin da ke jikinsa ba su ƙone ba. Ya fito daga cikin wutar iya tafiya a kanta yadda ake tafiya a kan tsandauri, haka yake tafiya a kan wutar. Yana fitowa sai aka gaya wa shi sarkin Al'aswadul Annisi cewa wannan fa abin da zai sa duk jama'ar da kai imani da kai su fasa, za su ce kai annabin ƙarya ne, saboda wannan abin da ya kai baka saka yi ba, kuma shi bai ce shi annabi ba ne, ya ce shi mabiyin Annabi Muhammad ne. Kaga aiki ne ya zama kira yake zuwa ga addininsa ba naka ba. Kuma gabannin ya jefa ya san da ya faɗa ake ce cewa in kunta ala haqqin fasayunjikal haqq wa in kana alal batil fasataraw. Yace in kana kan gaskiya to gaskiyar ta kuɓutar da kai, in kuma akan barna yake ku za ku ga me zai faru gare shi. Ya fito da kafarsa iya tafiya a wutan, ba abin da ya faru gare shi. Yana fitowa aka hada baki sai ya bar garin, aka kore shi. Yana fita daga nan sai tafi garin Madina a lokacin khilafa na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Umar na ganin sa, shi bai san waye ba, sai ce masa min aina anti, daga ina kake? Yace min al-Yaman, daga Yaman. Sai ce yayi labarin wannan musulmi bawan Allah da aka jefa shi a wuta, Allah ya kuɓutar da shi kamar yadda ya faru ga Annabi Ibrahim, me sunansa ne? Sai ce wa Sayyidina Umar sunansa Abdullahi bin Thawb. Bai faɗi alkunyarsa ba dan ya fi sanuwa da alkunyar. Sai ce shi sunansa Abdullahi bin Thawb. Sai Sayyidina Umar ya fahimta, ka san fasaha ta magabata, sai kalle shi ce don Allah gaya mun gaskiya ko kai ne shi, don Allah ka gaya mun. Sai ya murmushi sai ya ce eh ni ne. Sayyidina Umar ya rungume shi ya fashe da kuka, ya ɗauke shi ya kashe wajen Sayyidina Abubakar, ya ce to ga bawan Allah mu na Yaman nan Allah ya kawo shi Madina. Ai kaga ba annabi ba ne, da wannan ya kuɓuta. Akwai wani magabaci shi ma Abul Hasan, shi ma irin wannan ya faru gaba gare shi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawa yi gari za a halakar da shi saboda riko da gaskiya, aka ajiye zaki yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Kwana 3 yayi bai ci ba bai sha ba. Aka bashi aka sa shi a cikin wani keji, zakin tsakaninsa da shi da Abul Hasan kawai dan ƙofa ne da za a ja daga sama ta budu. Aka shigo da Abul Hasan wurin, yana shigowa da alwala kawai sai ya kabbara ya fara sallah. Kawai sai aka je aka daga ƙofar zaki, kwanansa 3 ɓaci ba sha, kawai sai wuto a guje sai ga mutum yana sallah. Yana zuwa jikin Abul Hasan, ashe shi a cikin sallah yana addu'a yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan zaki da ya zo jikinsa yana lasan jikinsa haka da yawo yadda nake haka ya ta masa haka haka, ya lallasa ya gaji sai ya tafi abinsa. Wallahi bai cije shi ba, balle ya cinye shi. Kai a ce zaki kwana 3 bai ci abinci ba, kuma ya ga mutum kuma ya lashe jikinsa ya bar shi, ai kai ka san kariya ce ta Allah. Bayan ya gama sallah ya zauna ya yi addu'a, zaki iya ta yawo bai ci ba, ya gaji ya jira ya jira zaki bai ci ko sai tashi abinsa ya fita, wasu zaki sallama sai ya fita abinsa. Sanda ma ya mar sallama. Shine talaka suka zo, ya Abul Hasan, fi ma kunta tufakkir hina ma qaruba al asadu ilai, don Allah me kake tunani lokacin da zakin nan ya zo jikinka, don Allah yayi kake ji, yayi kake jin ranka? Sai ce wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun wa ma khiftu mimma minhu takhafun illa ana aqulu fi nafsi alu asad jasad am tahir najis am tahir li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah. Yace wallahi ba na tuna abin da kuke tunawa, kuma ba na tsoron abin da kuke tsoro. Ni lokacin da zakin ya zo yake shafan jikina yake lasa da yawo, tunani nake cewa shin yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata alwalata ina ganawa da Allah. Wallahi kawai abin da nake tuna kenan, shin yawun nan kan najasa ne ko ba na shi fikihu yake ta yi.